To wannan babbar daraja ce da Allah ya ba mata ku gani.
Assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu da muke kawo muku rana wa ta yau duka. In an ce ƙarfe 10, ƙarfe 9:30 yayi, har ƙarfe 10:30 muna tare. A madadin wanda duka suke zama suke kallon mu a daidai wannan lokaci, muna ba da gaisuwar mu zuwa gare ku da za su gabatar da shirin zuwa gare ku. Muna da mai haskaka mu kamera biyu da shi ne ake ce ma Ibrahim Kantama. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka, Ibrahim. Can bisa technique muna da Abdulrauf. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka. Bisa kundin rubuce-rubuce, in mun ƙara da minti guda ko kuma in muka rage, muna da Latanti Fatima da Salai. Latanti, bonjour, da fatan an tashi lahiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Haka wanda yake ba mu izinin mu zo mu zauna mu gabatar da shirin zuwa gare ku shine ake ce ma Mamman Lawan. Nan ɗakin magana taku ce ta kullum, Halimatu Bukari, tare da baƙi biyu a hannuna na dama da hannuna na hagu. Muna da baƙi biyu, kuna ganin sun an jima kaɗan. Muna fatan Allah ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar da lahiya da abin da lahiya za ta ci. Wannan abin ga ciwon da muke ji ƙasashen waje har ya zo ƙasashen mu, muna fatan Allah Ubangiji ya sa muna katanga tare da wannan ciwo. Wanda suke da shi kuma Allah ya kawo musu sauƙin shi. Muna fatan in Allah ya kaddaro cikin wannan ciwo za ka rasu, haka Allah ya so kenan, sai ka kama da hannu biyu. In Allah ya kaddaro wannan ciwo bai tahiya da kai, bai tahiya da kai, haka Allah ya kaddaro kenan. Muna fatan mu sa addu'a Allah Ubangiji ya raba mu da wannan bala'i da muke ci, wannan da muke ji, wannan annoba. Allah Ubangiji ya sa mu shi ajiye. Allah ya raba mu da sharrin masharranta. Wanda suke gwagwarmaya ba su da lahiya, Allah ya koro musu da sauƙi. Wanda suke da lahiya kuma Allah ya ƙara musu. Haka muna fatan wanda suke gwagwarmaya wajen aihuwa, Allah ya raba lahiya. Wanda suka aihu ɗiyan na zamne bisa ƙahuwansu, Allah ya sa ƙarin musulmi ne. Wanda kuma suke ɗiyan suka zan babu, Allah Ubangiji ya sa albarka cikin cikin uwayensu. Wanda suke biɗan halaliyarsu, Allah ya ba da sa'a da rabo. Wanda suke cikin motoci, Allah ya gama da ƙarfin, Allah ya sa gama da ƙarfin nasara lahiya. Wanda suke biɗan arme, Allah ya hore, Allah ya ba da arme, Allah ya ba da nagari. Wanda suke cikin armen kuma Allah ya ba su zaman lahiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa can tahiyya nan. Mu da muka yi saura, Allah ya sa mu gama da iskan duniya lahiya. Wannan shirin namu da muke kawo muku, shirin Tambara Ina Kwana, muna isar da gaisuwar mu ga kowa da kowa da suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Ba mu iya cewa ina da ina, tun nan Doso, Diffa, Zinder, Tawa, Maraɗi, inda duka sautin ke kaiwa, da nan birnin Yamai babba, daga Arlit, duka suna kiran mu, Agadez, duka muna muku ina kwana, da fatan an tashi cikin ƙoshin lahiya. Kun san wannan shirin namu da muke kawo shiri ne na jan hankali. Yau mun ɗauko ɓangare, muna da baƙi biyu. Wanga ɓangare ga mu da Papa Basora, nan ga kuma ta ga mu da Muktar Ɗana. Da fatan in an jima kaɗan yanzu kuna ganin su, to masha Allah, kun gane su. In na ce muku Papa Basora, kuna jin kullum iya kira, fidèle auditeur ne. Yau shirin ya kalle su ne, don shi muka gayyato shi muka sa shi cikin shirin. In an ce muku Muktar, Muktar kuna jin shi ma iya kira. Ina ji kuma in sha ma Allah sauran sannu sannu wanda duka shirin ya shafa, kuna ganin su nan kan an jima kaɗan, kuna ganin su sannu sannu, kowane kuna ganin shi. Da fatan an tashi cikin ƙoshin lahiya. Yau shirin namu da za mu kawo muku shiri ne bisa kan matasa. In an ce matasa, matasan nan ƙasar mu ta Nijar za mu ɗauka. Yau in mun diba ƙasar mu, ƙasashen waje, mu ce mu yi duba da ƙasashen waje, sun ci gaba. Tunda in an ce an ci gaba, matasa kuna ganin suna tashi su biɗi nasu na kansu. Yau matashi duka kana ganin ƙasashen waje, baka iske shi bakin gida zamne, baka iske shi iya kwana cikin ɗaki, ya tashi iya ƙirƙiro wani abu ko kuma ya biɗi nashi na kanshi. Abin da shi kana ga akwai matashin da shi yake riƙe da gida, yake riƙe da ma'aihin nan shi, yake riƙe da ƙannen shi, shi ne yake ɗaukan gwagwarmayan komi. Amma yau Nijar iga tamu da muke ciki, matasa ba su aiki da gaskiya. Sai kaga an zo an zauna ana zaman kashe wando. A zo a zauna bakin gida tun da safe sai wata sahiya, ba su gajiya da zama. Ba su gajiya da zama. In wannan shayi ya sauka, an ɗora wannan shayi. In shusha ne, an sha wanga, wanga ya ba wanga. In wani abu ne, sai ga daidai na zaman dai a zama, a zo a yi zamna, a mutu tare, a tashi tare, a mutu tare, sai gani shine za su zaman yi. Ba su tashi su ƙirƙiro wani abu, babu sana'a. In an ce ka tai kai wani abu, ka ce kai ka hi da inda zaka tai wannan nan. A ni na yi karatu, ni na hi da wanda, to aikin zai zo wa iske ka zamne? Aiki bai iske ka zamne gida. Kenan dole sai ka sa ma kanka lura, ka san ciwon kanka, ka san kuma ciwon ƙasanka, kuma ka ji tausayin yau uwayenka sun aiho ka ne, yau kowa ne kai son arzikin mu su ne ɗiyan mu.
Kowane na son ya ce ɗan shi ya mishi wani abu. Yo, kana zama kai ƙato ka zo ka zauna, ubanka shi zai tai ya biɗo maka, ko kuma dan ubanka na da wani hali ya ce wai shi zai tai ya biɗo maka wani abu, kai kana zaune da arzikin ubanka kake kuri ko da arzikin uwarka, ana haka nan. To kun gani, dan shi ne yau muka ƙirƙiro wannan shirin. Amma kan nan za mu tai hutun ɗan minti guda sai mu dawo muku. Abdulrauf, gare ka, lokacin nan za ku sauraron baƙin namu.
Da ke gaba shine kasida na Mai Girma, da ke mai girma, mai masu girma, Annabi mu sallama ma.
Wannan waƙa ta Mai Girma Mai Masu Girma Annabi Mun Sallama Ma, ita ma wani irin abubuwa take ƙunshe da shi da kuma irin nasihohi da suke cikin wannan kasida?
Nasiha ce ko kuma in ce mai da martani. Na ban manta wata lokaci na je wani masallaci na Juma'a ne ma a wani gari, ko in ce a ɗaya daga cikin manya-manyan garuruwan, sai limamin yana huɗuba, sai ya faɗi wani abu wanda nake ganin ƙirjina ba zai iya ɗauka ba a cikin matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa na kasa jurewa, ina komawa gida sai ya ɗauki takarda nake yin wannan kasida ɗin don ta zame min waraka akan kaina da kuma abin da ke damuna cikin ƙirjina, a kuma ƙara nuna lallai zuciya ta fa ni ina kishin manzon Allah. Shine Mai Girma Mai Masu Girma Annabi mu sallama ma sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mai girma mai masu girma Annabi mun sallama ma. Mai girma mai masu girma Annabi mun sallama ma. Mai girma mai masu girma Annabi mun sallama ma. Mai sama sarki Zuljalali, mai fuqara da masu hali. Ban hikima zan fara ƙauli, ya Allah, ka daɗe ni dama. Mai girma mai masu girma Annabi mun sallama ma. Ninka salati ya Latifu, na gama aiki alfu alfu, wanda ka wa laƙabi da Saifu, Saifullahi isa da girma. Mai girma mai masu girma.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron shirin Tambara Ina Kwana. Na ce muku ga mu da baƙi biyu. Papa Basura, assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Hajiya Halima.
To madalla, ya yanayin gari?
Alhamdulillah, an gode ma Allah.
To madalla, yau barka da shiga cikin wannan shirin namu.
Barka ka dai, Hajiya Halima.
Masha Allah, masha Allah. To ka ji bisa kan abin da muke dan shi kuma na ce muka gayyace ku don kuma ku zo ku tsamo albarkacin bakin ku. Wani irin duba za ka yi ga abin thème ɗin da na ɗora yau?
To, da fata dai za mu yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu yi addu'a kuma wanga gidan talabijin na Tambara da yake kawo ƙoƙarin shi bisa ga waye kai na 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mishi albarka.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ƙara husa'a a kino thème-thème masu ma'ana wanda za a magana da su.
Madalla.
Duniya duk su ji kuma su ƙaru da shi.
Haka, yanzu masu wayan hannu ma suna kallon mu a bisa Google.
Voilà. Na biyu kuma, sai in yi addu'a wagga cuta da ta mamaye duniya ga baki ɗaya har ta shigo ƙasar mu ta Nijar, wagga annoba. Allah Ubangiji shi yake da magani, ya yi mana maganin ta, Hajiya Halima.
Masha Allah.
Lalle wanga thème da aka ɗauka bisa kai ga matasa, thème ne mai ma'ana. Tunda in kuka diba kuka gani ga ƙasashe na duniya ga baki ɗaya, matashi da ya wuce shekara 20, shi bai da wani tunani na ya zamna gida ko kuma ya yi zaman fada. Tunanin shi shine aikin da za a samu, a nemo abin da zai ci da kanshi, ya ci da iyalin shi, kuma ya ci da sauran jama'a.
Shine sanin ciwon.
Shine sanin ciwon kai. Don saboda in kuka ɗauka, Hajiya Halima, ƙasa duka da ƙasa da famille naka na kanka da uwayenka, duka duba su matashi ne, bisa ga matashi ne. Kenan matashi in ya tashi ya kama aiki sosai, 'yan uwan shi sai su ji daɗi, kuma ƙasa sai ta yi amfani da shi. Amma in ka zo ka yi zamne, kai da gida kake dibi ka kawo, ka yi zamnen fada, da safe ka ɗora shayi, da rana shayi, da maraice shayi, baka tai ko ina ba, balle ka samu har wani ya samu da kai. Kenan wannan bisa kai gare shi ne yau muke magana. Ya kamata a ce matasa Su farfaɗo, su yi ma kansu lissahi.
su farfaɗo.
Yau in ka tashi ka hita, uwarka kai take jira ka kawo, ubanka kai yake jira ka kawo. Akwai yara ƙanana da ba su tashi ba, kenan duka bisa kanka suke. To kai kuma ka zauna Kai za ka tura cikin gida ka ce a kawo kuɗin shayi. Kai za ka tura ka ce kana son kaza, kana son kaza. Kenan wannan bai yi ba, ba tunani ba ne.
Ƙwarai ko, wannan kai
gaskiya ne. Kuma aiki, Hajiya Halima, ba zamne kake ya zo ya iske ka.
Wallahi bai zama iske.
Kai kake tashi ka nemo shi. Yau ka huta baka samo ba, gobe ka huta baka samo, jibi. Kar ka zauna ka ce ka gaji baka nema. A'a, in kana nema, kana nema, wata rana sai ka samu.
Mai rai duka masami.
Duka, aha. Kenan ya kamata matasa su yi wannan lissahi. Wannan zaman fada ba na matashi ba ne, da kwana a yini ana kwance ana zamne. A'a, a tashi a nemo. Yau ba sai wani ko gwamnati ko wani mai hannu da shuni ya ɗauki aiki ya baka. A'a, kai da kanka kana iya ka ƙirƙiro ma kanka aiki wanda za ka samu ka ci bisan shi, har ka kawo wani matashi kusan ka shi ma ya samu.
Shi ma ya samu.
Akwai exemple da yawa in débat kin ya tafi, yalla za mu samu dama mu gaya ma matasa kamar irin ayyukan da suke iya buɗewa su zamna da kansu.
Wanda za a ba su.
Har wani ya zo ya yi zamne, shi ma ya ƙaru da su ya samu.
Ƙwarai ko. Mun gode, Papa.
Insha Allah.
To madalla, ɗana Muktar, ka gani dai abin da Papa ya ce. To ga matsayinka na matashi yanzu, kai ma wani irin duba za ka yi? Tun da ka san da kwai wa'ansu masu kyaman aiki. Yau in an ce wanga aiki ka kai, kana jin kunya ma da a ce wai kai kana yin shi. Ɗauka ce kuma taurin kai rawanin tsiya. Me za ka iya ce ma wa'annan matasan da suke zamne suna shan shayi?
Ok, to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Merci pour l'invitation. Ni abin zan ce kusan wannan thème, Tanti Halima. Na ɗaya dai akwai harkar responsabilité ta uwaye.
Ƙwarai ko.
Uwaye su ne ke ɗiyansu, su ne kamata a ce su yi guider kin su a bisan hanya ta Yau in kun lura, ko ina cikin duniya za ku gani yaro matashi à l'âge de 18 ans, 20 ans, a ce bai aikin komi, shi ne fada, shi ne shan shisha, shi ne shan Lipton, café, ainsi de suite, kun gani ko?
ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Alors que wanda ma yi abun nan ya ce da ya hankali akwai matsala wajen shan shi.
Ƙwarai ko.
Ya rubuta. Amma za ku gani yanzu matasa suna ci gaba da shi, suna amfani da shi kuma c'est un problème.
Ƙwarai ko.
Deuxième des choses kenan, bisan kan harkar aiki. Aiki dai an san cewa sai ka tashi tsaye Allah zai kawo maka. Ƙwarai. Ba za ka zo kai ka sai ka ce a kawai kai kana jiran aiki. Dole sai ka tashi.
Ƙwarai ko.
La vie c'est un combat.
Wannan
dole sai ka kokowa. Sai ka sha wahala kake
yi. Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Kenan kuma ni abin zan ce kenan, uwaye abin da ya kamata su yi, kar su yarda da yadda ɗiyansu suke so su zo su yi kwance su da kwana sai a tashi a ce Vraiment, c'est pas une bonne éducation.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Kenan uwaye ya kamata su tashi su sa hannu su yi empêcher kin yaran su su zo su nemi na kansu kansu. To yanzu in ka zo ka ce kwance za ka yi, aiki zo iske ka. In ɗan talaka kake ya za ka In ɗan talaka kake, in ɗan talaka ne kake ya kai.
yi? Ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa.
Bai yiwuwa. Kenan dole sai ka tashi, ka nemi 'yancin kanka, ka yi kokowa, kai ma ka samu 'yancin kanka, ka samu aikin kanka. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne, haka ne.
To, yanzu in lokaci ya ba mu, za mu ci gaba da.
To, madalla. To, ka gani masu kira kuma suna ta kira, amma dole ne sai mun saurari bayanan da baƙinmu suka kawo muna. To, ka gani abubuwan da shi wannan rashin aiki abin da yake haddasawa. Kana ga kana samun ɗan shekara nawa shina jira wai yayi karatu, sauran sun yi karatu suna takardun su, gaskiya suna jiran ne su samu aiki, kuma aiki bai iske ka, kuma sai ka ce wai yau kana karatun da kai ba aikin nan kake yi ba. Yawancin Nijar in mun duba duka yara aiki karatun da suka yi ba aikin ne suka yi ba. Dole ne sai ka gani karatu daban, aiki daban. In ka ce ka jira aikin da kake so, karatun da kai, to kai sai ka yi.
Sai ka yi, gaskiya.
Ƙwarai ko.
Ga duniya. Sun kwana ne ma saura.
To ka gani.
Sai ka yi, kai za ka ce kai ba ka aiki, sai kusan aikin bureau, kai inda ke da climatiseur za ka zo ka zauna.
To ka gani.
Wannan ça c'est le destin. Allah ne shine ke da hukunci kusan duk abin da Allah ya baka, il faut accepter.
Ƙwarai ko, ƙwarai.
Dieu ne fait jamais faire ces choses par hasard.
Haka ne, haka ne.
Gaskiya ne. Kenan duk abin da Allah ya maka, wannan ya kamata ka yi tolérer, ka amshe shi hannu biyu.
In kana hankuri, kana hankuri, in ka yi na fari, ka yi na biyu, ka yi na uku, wata rana sai ka cimma aikin da kake so. Kenan baka ca dan ka yi karatu kaza, dole sai aikin nan za ka samu. In aikin nan yana da jinkiri sosai kafin ka same shi, kenan ka kai kuma ka wahala, kuma ka wahal da sauran mutane da suke dibin ka.
Ƙwarai ko.
Kenan abu na farin wanda ya samu, komin karatunka, ka yi shi. Yau mutane da yawa in ka diba aikin da suke yi ba karatun da suka yi ne. Kenan ka aje diplôme kinka, ka tashi ka nema. In karatun nan ma, aikin karatun ma in bai samu ba ma, ka ƙirƙiro wata sana'a ka zamna, sai ka ga sana'ar nan ma ta ishe ka, ka dogara da ita har ka gama karatun da ka yi, aikin shi ya hita ranka.
To madalla. To ka gani Papa, ka ce mini sana'a. Yau Nijar in mu in ka diba, wallahi les jeunes suna kyaman sana'ar da za su yi, suna jin kunya a gane su da wata sana'a suna yi. Kuma abin da za ka yi ne ba sata ba, ya yi sata.
Kana ga yau ka ga ka kwaso ƙarahunan gida duka ka tai ka saida, kai dai ka samu na ɗora shayi.
Shayi ba.
To ka gani, ka tai ka yi sata yau, in wani ya ɗan aje kuɗin shi ka ɗauke. To ka gani, wannan ma lalace mugunyar sana'a kenan.
Gaskiya ne.
To kenan mutum sanin ciwon kai ne, kar ka ce wai eh, in na yi haka wai 'yan mata na gani na, ko kuma abokan da muka yi karatu tare su sun ci gaba, ni na hi da in yi wagga sana'a. Ko kuma in ma'aikinka ma iya wani sana'a ya kawo ka, ka zo ka ce wannan baka yin wannan sana'a da Kai ka hi da kai wannan.
ubanka ya yi.
To duka taurin kan ne da muke nan ga ƙasar mu ta Nijar, taurin kai da muke ciki kenan. To kenan kuma haka bai ci gaba.
Bai ci gaba.
Ba a ci gaba.
Abin da mutum zai diba ya gani, kai ka yi kumyar sana'a, ka ƙyamace ta. Amma sana'an nan in ka yi ta tana yiwa ga ini ka samu jika 2, jika 3, jika 4. In ka ƙirga ga wata kana iya samun jika 100 da ka aje daban. Amma kai ka ƙyamace ta, ka ce kumya adda kwai. Amma kuma baka kumya ka tura ka ce a baka jika 2. Ko ko baka kumya ka je wurin wani warinka, kai ƙaramin murya ka ce ya taimaka maka da jika 5. In ka diba shi kuma shi ma sana'a ce yake. Ko kuma ya samu wani aiki da bai kai ga karatun shi ba, yana yi don ya rufa ma kanshi asiri. Kenan kumya shine roƙo da sata. Sana'a duk yadda za ka yi ta, in dai za ka samu abin da za ka ci ciki, har ka ba wani, ba ta da kumya.
To, masha Allah. To ka gani, to kenan kuma in an diba yau masu arzikin Nijar duka, sai in an tambaye su da me suka fara. To ka gani ƙasa ƙasa, to yanzu babu wannan. Da da yanzu abu ne, zamani ne ya ɓata yara. Tunda in ka gane su, su ka tambaye su abubuwan da suka yi kan suka kai wannan mataki, kaga sai ma ka yi kuka.
Sai su ce lokacin ka ne aka yi shi, a mu wanga lokaci. Abin da nake so matasa su gane da zamani, Hajiya, da ake kira zamani, zamani, shi zamani yana tafiya ne daidai da lokaci.
Ƙwarai ko, masha
Allah. In ka ce zamanin wancan ne babu kumyar yin sana'a, kai zamanin ka akwai kumyar yin sana'a amma babu kumyar roƙo.
To ka gani.
Kenan ba haka nan ba ne. Zamani daidai da lokaci yake tafiya. Ka tashi ka yi tsaye. In wani akwai da gaskiya, Hajiya Halima, in yanzu wani matashi da ya karatu yake diplôme baya aiki, in ka ce mishi to yanzu yadda za a yi, bari a ɗora maka shayi da burodi bakin ƙofar gida. A ni ba ni shayi da burodi. Ni ba haka nan ba ne. In kana shayin nan da burodi, tana duk ini kana samun riba dala 100. A wata dala nawa zai yi? Kenan shayin ka na dala 40 ba sai ka tai ka yi roƙo ba. Sai ka ɗora abunka da kanka. In wani ya zo neman taimakon dala 100 kana iya bashi. In tsohuwa ka ta huto tana neman kuɗin taksi kana iya bata jika ka ce Hajiya shiga taksi. Kenan kumya shine roƙo da rashin tashi ka nemi aiki. Kuma zamanin nan matasa su sa ga kansu. Zamani yana tafiya daidai da lokaci. Babu wani zamanin wani ko zamani na, a'a. Duka zamani har na waɗanda za su zo bayan mu, zamani ne da zai tafi daidai da lokacin su. Kenan in ka tashi ka yi sana'a, ka yi dan kanka. In baka yi ba kuma dan kanka yi, tunda duniyar ga da muke ciki, Hajiya Halima, yau ko ɗan uwanka kakin ya ɗauka ya baka akwai wuya. Kowa ya san da wannan. Sai ya gaji, yau na baka, gobe na baka. Abin da ake yi maka shine a ɗora maka sana'a, kai ma ka zauna. In mutum yana da, muna jan kunnen, Hajiya Halima, dangi waɗanda Allah su ya ba su da wuri. Kenan na baya wanda aka ga yana so ya yi, to a taimaka mishi, a aza mishi, a gani shi ko wace rawa za ya taka.
To ba ka gani ba. To madalla, kana da ƙari ko?
Abin zan ƙara.
Kenan masu kallo ku ɗan dakace mu, yanzu Muktar ya ƙare, muna ɗaukan kiran ku, sai ku ɗan dakata kaɗan.
Wannan vraiment c'est un sujet qui est primordial zan ce, kun gane ko? C'est un sujet qui est très important pour nous les jeunes.
Da fatan dai matasa suna kallo, ya shiga cikin kunnuwansu.
Oui, effectivement, ça c'est Normalement.
Mun ce matasa su diba.
Tanti, moi en tant que jeune, fi sabilillah, ni ba zan taɓa yarda ba in zo in zama, in zo in kwanta gida in ce kai, dan uwayena suna da, ni ban ta yin aikin kuɗi. Ça c'est impossible, ba ni iya shi.
To ka gani.
Uwayena ko ma wani milliardaire na duniya, ni ba zan taɓa yarda ba in kwanto da su. Zan ba ku misali. Misali, ai ni, kun ga bai yiwuwa da a ce ɗan ce ubana ko ni kaɗai ke.
Gaskiya ne wannan.
A ce da garin wasu gara garin ku. Kenan da gidan wasu kuma gara Da arzikin ku gara ka nemi naka.
gidan ku.
C'est pourquoi ni ce muku la vie est un combat. Ba zan taɓa dawo don uwayena suna da arziki in zo in ce in kwance da shi, a'a, kawai in kwanto nasu, ça c'est impossible, ba ni iya shi. Kun gani ko? Dole sai na tashi in nemi incin kaina. C'est comme ça, la vie est comme ça, ka tashi ka nemi incin kanka avant qu'il soit tard.
Wannan kai gaskiya ne.
Ba sai lokaci ya zo ka zama tsoho na cizo za ka ce ka yanzu dole na tashi na Tun ka rugun famille ya za a yi.
Sai a koma zaman fada.
To ka gani.
Har a tsufa ana fada kuma. Su ne lattijan da kake gani ƙarƙashin fada an taso.
Actuellement, ni ba yarda zaman fada ba, ba yarda da shan shayi ba, ba yarda da shan Lipton ba. Kamar duk abin da zan ce ke, wanga c'est un problème wanda yana iya mun causer problème ga harkar santé kita, ba zan taɓa yin shi ba.
To madalla.
C'est pas parce que je suis sur l'antenne que je suis en train de vous dire. Kun gane ko? Wallahi.
To madalla. To Muktar, ban katse zancen ka ba. Lokacin nan da kana ga yara matasa su suke biya ma kansu kuɗin lakwal. Su suke tarawa, in an ce maka vacances ɗin ga yayi, in ɗiya mace ce, Akwai ɓangaren sana'a da za ta yi cikin vacances ɗin nan, abin da za ta sai ma kanta fourniture ɗin, kayan lakwal. In namiji ne, shi yake zuwa iya yin. To amma yanzu matasan su ma ke ɓata matasa. Tunda yanzu wani matashi iya da son zuciya ya tai yayi wani aikin, sai ka ga wani ya dariye shi. Sai ka ga an yi dariyan shi, kai wane, kai, koma min mutum, ko kuma a yi mishi wani terme na haka, wani abun gansu faɗinsu da suke faɗi, sai a dariye shi, shi kuma abun sai ya shiga cikin jikin shi kwa, sai abun ya shiga cikin ƙarfin jikin shi, ya daina. Sai su kwamu su a tare a lalace. To duka da kwai wannan kuma masu yin wannan, ku da ba ku son yi, kar ku hana abokanku da suke son su yi. Tana yiwa ku kuna da masu kama muku, su shi bai da.
Shi bai da ba.
Shi bai da mai kama mishi. Kenan kyaman sana'a gaskiya.
Abin da ta kusan kan 'yan uwa masu irin wannan halin wanda su gani wannan uwansu yana wata kasuwa wadda kamar suna rena shi. Kasuwa ba ta da raini. Allah dai ne ya ce zai yi wannan abu. Kamar komai yana hannun Allah. Shi kaɗai ne ke décider abin da zai kai cikin duniya kuma abin da zai hidda ka da cikin harkar talauci. Kenan abin da zan kira ga 'yan uwana matasa, kar su suivre kin ko misali a ce kai shusha ne kake kawo, kana yawo ta kana samun wata 500 francs par jour, ka gani wani abokin ka ya dariya ka. Il ne faut pas le suivre. Je le considère comme un criminel même. Si c'est, mais c'est ça. Ba ka kawai kana neman 'yancin kanka zai zo ya ce maka, a zo ya dariya ka. Ça, c'est pas normal.
Duka.
Kamar wanga yana décourager kin shi ne.
Dariyan nan dai ke mai da matasa baya.
Hajiya Halima, abin da ya kamata matasa su yi lissahi, wanda duk kake ma dariya, kana ganin yana wani aiki wanda bai dace ya yi ba, ko kuma aiki na karamta mai mai da mutum baya. In matasa sun yi lissahi sun gani, yawanci daga cikinsu su ne daga baya kuma kake komawa ka gani sun yi kuɗi, sun yi manyan gidaje, suna cikin manyan motoci. To kai ina dariyarka da kai kana dibin kai baka iya ɗaukar takalmi, ko baka iya shan sai da shayi, ko kuma baka iya gyaran moto, ko wurin wani menuisier wani aikin katako. Su ne suke yin kuɗi su koma su yi villa su yi abu. Kai kana nan ina dariyarka ta kai? To kenan aiki bai da kaɗan.
To madalla. Gaskiya yanzu na san matasa ga su suna ta kira da mutanen da suke son su tsoma bakin su cikin shirin. Bari mu ɗauki wannan na farko mu ji wani irin gudunmawa zai kawo. Assalamu alaikum. Ya tahi? To madalla, kuna iya kiran mu bisa 95 10 25 25 don mu ji taku, tunda kuma kun ji abin da matasan ga biyu suka ba da albarkacin bakin su, gudunmuwan da suka ba da, kenan kuma ya kamata ku ba da naku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla, wani malami?
Yawa, Ibrahim Awal Umar Alhaji ne.
Masha Allah. To gudunmuwarka, kaga yau mun samu matasa biyu baƙi ko?
A taƙaice ina isar da gaisuwa ta zuwa da waɗannan matasa masu ba da bayani.
Masha Allah.
Dan matasan Nijar duka su samu su tashi da kansu, su kawo goyon bayan su, mu kai ƙasar mu gaba.
Ƙwarai ko.
A taƙaice, surtout Saje, wannan babban abokina ne, kullum aikin shi kenan yana kawowa Nashi babban gudunmuwar shi.
gudunmuwar shi. Masha Allah. Masha Allah.
Gaskiya ne, Awal.
Muna jin daɗin shirin sosai.
Madalla, madalla.
A taƙaice ina kira da matasa su gane cewa da yau zaman banza bai da amfanin komai.
Ƙwarai ko.
Yau ƙasashen ga na duniya da muke gani, China, Amurka, yau in su ne a jagoran duniya, dan sun tsaya tsayin daka sun yi aiki ne.
Ƙwarai ko.
Gaskiya ne.
Kuma sun yi amfani da matasansu. A taƙaice na Nijar matasa muna da yawa, amma mutane sun yi mai da nasu lissafi zuwa wajen gwamnati.
Ƙwarai ko.
Kuma gwamnati ba ta ɗaukar nauyin kowa.
Ƙwarai ko, gaskiya ne.
Kenan ya kamata ne a ce mutane sun gane wannan. Kowa kamata ne ka yi karatu ba ka yi karatu ba, kana iya yin wani aikin da zai iya sa yau ka hidda kanka cikin kunya, ka hidda mutanen gidanku kunya.
Gaskiya ne, Awal.
Sannan kamata ya ka yi shi, bai kamata ba ce ka tsaya ka dibi a aikin ga ya dace da ni ko bai dace da ni ba. Aiki da farko ba ka tsaya ka ce ka zaɓi aiki.
Ƙwarai.
Yi ne za ka yi. Au fur et à mesure kana yi, in ka samu wanda ya fi shi sai ka daina ka yi.
Ƙwarai ko.
Haka ake dacewa.
Madalla.
Kenan ya kamata a ce matasa yanzu sun kama kansu.
Ƙwarai ko, su farfaɗo.
Su farfaɗo da kansu ba.
Su farfaɗo, su dibi wadda tahiyar ga ta duniya take nan gai.
Ƙwarai ko.
Tunda ƙasa su take kallo.
Dan gaskiya nan mun ga wani al'adun jeunesse ga tamu yana ba mu da tsoro sosai.
Ƙwarai ko.
Gaskiya ne, Awal.
Sai ka ga gaye ya hito, an hito fada babban Bakin gida tun da safe sai da maraice.
gida, ana ta shan shayi.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, haka ne.
Yanzu ana jira tsoho ya dawo ko tsohuwa ta dawo.
Ta ba da kuɗin shayi.
Wani kullum ne wake ita wasu ta yi cikin wahala, cikin rana, a yi gwagwarmaya a samu abin da za a ci.
Haka ne.
To kaga an koma baya kenan.
An koma baya.
Ce mai komai yana nan zaune yana kallo.
Haka ne.
Daga cikin mishkilolin suna da yawa. Zan tsaya dan bar in kama wasu ma su samu su kira.
Gaskiya haka nan ne, Awal, mun gode.
Na gode sosai, ina isar da gaisuwa ta gare ku. Allah ya taimaka.
To madalla. Mun gode Awal, mun gode, Allah ya saka da alheri. Mutane da yawa kuma suna son su tsoma bakin su. Ya tuno mini wani zance. Ka san yanzu ƙasar mu ta Nijar, yanzu kana ga in an ce za a biya ma jeune ya tai ƙasashen waje da gudu.
Eh, yana jin daɗi.
Kwasan tutun da bai yi garin su ba, ya kwasa ma nasaru can.
Ya wanke tukwane.
Aikin da bai yi garin su ba, to can in zai yi shi.
Ya yi wanke-wanke.
To kenan me zai hana ka bauta ma ƙasar ka?
Ƙasar ku. Shi yasa na ce muku matasan mu suke kashe ƙasar mu.
To ka gani.
Hajiya Halima, ina so in yi amfani da wagga dama na kiran wanga matashi, in gaya muku ko shi wane ne. Awal Umaru matashi ne, yana da ƙoƙari sosai bisa kan harkar ci gaba na matasa.
Masha Allah.
Tunda yana cikin ƙungiya ma ta Jeunes Leaders pour le Développement au Niger.
Masha Allah, mun gayyace shi.
Kuma yana cikin ƙungiyoyi ƙungiyoyi sosai na bisa kan harkar jeunesse, yana da ƙoƙari kuma.
Masha Allah, masha Allah.
Matashi ne.
Masha Allah, Muna tare.
na san shi sosai.
Mun gode, Allah ya saka Gudunmuwan da ya ba mu.
da alheri. Awal, Allah ya saka da alheri. Insha Allah.
Muna ɗaukan wani bisa waya shi ma. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? To ya tahi. To gaskiya kuma ya kamata matasa su farfaɗo. Tunda aikin da duka za ka iya yi garinku cikin Nijar inku kana iya yin shi. In baka yi shi ba. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, mate araŋ go? Baani samay, ma chérie, mate ni go? Baani samay, likita go kaŋ tuuray? Mate kookaro, araŋ ga ga wala? Masha Allah, Irkoy day ma di iri se, mate Masama borey?
Masama borey go taali kulu si ga, i yeeti Allah.
Madalla, madalla. Ni ma hunkuna wo kaŋ sujet kaŋ iri sambu wala?
Ay walla ma, ay go ga yo, ay go ga baani.
Baani se, i go ma ni se, i go ma ni se. Ni bumbo ni go jeuney ra, waatin ga gudunmuwa fo no ni ga kande, gaakasinay fo no ni ga kande?
To, gaakasinay kaŋ kande, wallahi, sanno kaŋ i ci cimi no, Halima.
Madalla.
Hunkuna zamano manti sai wo kane sai ko wo kaŋ boro ga ceeci.
Yaadin no.
Commerce a sinda haawi. Za boro ceeci ni koy ga.
Yaadin no.
Ay wo nangu kaŋ go, wala kaŋ go ga ko quatrième. Za kaŋ saka ba kaŋ ko ne ay kuma ce ko ce ga neera. Ay ga daŋ kankara. Hala kooro ga to, ay ma ay ce ni wo go.
Masha Allah.
Ay ma ɲa kuna ga.
Masha Allah.
Zama ay ɲa ne ta da zama ya haye na bugu. Ya dinga ya ji da ya kaje.
Yaadin no. Yaadin no.
Ay ga se.
Lakkal kooni no ga wo-din bay Saraji Sani duwa.
Wata banda sai mari ay se. Ya ba comptabilité.
Masha Allah.
Ya ba ko comptabilité, ay ka ay man dugo, ay ya kul ba zo commerce ra, ba zo commerce ay ne da kale ka da bare ko ko ta ta classe.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, ma chérie. Masha Allah. Yaadin no. Yaadin no. Masha Allah. Madalla. Irkoy day ma. A sinda haawi, yaadin no. Yaadin no. Cimi day no. Wo-din mo ba.
Gaskiya ne.
A sinda haawi, wo-din mo cimi no ni ci, ma chérie. Masha Allah. Wo-din cimi no ni ci. Wo-din mo cimi no. Cimi no. A sinda haawi, wo-din mo cimi sanni no ni ci, ma chérie. Wo-din mo cimi no.
Ay muraadu, alhamdulillah, ay go ga Irkoy saabu.
Ay ga ŋwaaray, émission wo ma te sanno wo kaŋ ni ci, yaamar wo kaŋ ni te, a furo hangey kaŋ ra i ga ba i ma hangan. Borey ma di ga dondon. Iri ga ni fonda goy, ma chérie.
To, ay ga ŋwaaray mo Irkoy ga gooro wo kaŋ go no, Irkoy day ma alsilaama kulu hallasi.
Amin. Amin.
Borey kaŋ gonda Irkoy m'i safar.
Amin.
Amin. Amin.
Borey kaŋ sinda mo Irkoy m'i dusu.
Amin.
Amin.
Borey kaŋ jine sara mo Irkoy ma ci i se kafa da zunubi
futu.
Amin, ma chérie.
Iri ma koy boro ga tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Iri ga Yaadin no.
hay kulu no kaŋ ci no.
Yaadin no. Yaadin no. Masha Allah, iri ga ni fonda goy. Amin, amin, amin. I go ma ni se, ma chérie Maimuna, cimba te ga. Iri ga ni fonda goy ma. I go kambe sambu ni se, i go kambe sambu ni se.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma chérie, to ka gani. Za ka ce sanin ciwon kai. Alhaji Sani ne in mutum ya ce ga mai hankali.
Sai ya ce mai hankali.
Ƙwarai ko, ga mai hankali ya san wannan.
Sanin ciwon kai.
Tunda gaskiya sanin ciwon kai da kwai daɗi. Kuma ya kamata uwaye, ɓangaren uwaye su ma su ba da goyon baya.
Sosai.
Tunda wani ɗanka kana son shi ya saka kuka, to in baka sa yaro kuka ba sai ya Tunda son ɗa iyaye ya kai mu yau ga harka yara duka suka zama suka taɓarɓare.
saka kuka. Gaskiya, gaskiya.
Kai ma ɗiyan uwaye ma su ne suke ba da goyon baya da ɗiyan su ɗansu in an ce haka kenan sai a zage su. Me amfanin su? To yaro in bai wahala ba, da kwai mutuwa da kwai balaguro.
Gaskiya ne.
To gaskiya. Kana son da wani
ƙari? Kamar yadda wannan macen ta zo, kusan shi sa na ce muku la vie est un combat. Kuma duk abin da ta yi cikin
a
ƙarshe ta ci
ta burinta.
cimma Ƙwarai ko.
Par exemple, yanzu in kun lura université, je vais vous parler de l'université. Yanzu kun je fac, vous allez voir beaucoup de jeunes diplômés, licence, master, master, master 2. Mais da sun ƙare komi, mais sai su ce a'a, su dole aikin biro suke so, ba su so.
Bai samu.
Bai samuwa kullum.
Komi a hankali ke tafiya, a hankali ke Aha.
tafiya. Sai an sake.
Ba ta da kai kawai don uwaye suna da ka je ka yi kwance ka ce a kai kana jiran aikin biro, kai ba ka iya misali ka je ko a ce
kowa ya ce sai aikin sanyi.
Sai aikin.
Tana yi ma ƙarfin nan naka, halalinka, da kai ka yi aiki da ƙarfinka, ko kai ma ka gina ma kanka ɗakin sanyi.
To kuma ni, je vais intervenir donc à mes camarades. Fac kenan, ici là, camarade, il faut que a rage min girman kai. Kusan girman kai kin shi ne diplôme ɗinka, diplôme ɗinka, kana diplôme, diplôme ɗinka na ba ka aiki, ka ce a kai dole sai aikin biro. Wannan komai bai zuwa direct haka. Komai a hankali yake. Kuma ko kina abu
sai an wahala kaɗan lokacin da ake cimma buri.
Aha, sai an sha wahala.
Gaskiya ne, Muktar, abin da ka gani, Hajiya Halima, girman kai da Hausa suka ce rawanin tsiya ne. Su uwaye, taimako wanda suka iya yi ma ɗa shi ne a gwada mishi hanyar nema ya samu. Don saboda rayuwa ba kullum take ba. Wannan na farin ne. Na biyu kuma, ko akwai rayuwa, tana yiwuwa lokaci ya zo ku uwayen ba ku da komi, amma da yake kun ɗora yaro bisa hanyar samu, shi kuma lokacin nan ya kai, kenan har yau kuna nan cikin jin daɗin ku, ba ku wahala tun da ɗanku ya samu. Kai amfani da kuɗinka da Allah ya maka, ka taimaka ma yaro, ka buɗe mishi hanyar samu. Amma in ka lalata shi, yau ka ba shi, gobe ka ba shi, jibi ka sayi mai mota, ya je ya bige, a kai ku commissariat, ka je ka kai kuɗi ya wuce. Wallahi wata safiya da kai da shi duka sai kun zama kuna.
Ƙwarai ko, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Shi ne ta ce yaro in sa shuka
shi sai sa shuka, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani gaskiya ne. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. An tashi lafiya? To madalla, ba su shirya ba, za mu ɗaukar na gaba. Mutane suna ta bisa layi. To madalla. Assalamu alaikum.
A ba su dama su yi magana.
An tashi lafiya? To madalla, ba ta shirya ba, bari mu ɗauki na gaba. Assalamu alaikum. An tashi lafiya? To madalla, ba su shirya ba. Haka ne, kuna ta ba da jawabi da jan hankali da ake yi bisa kan matasa, ko da mutane kuma suna son su yi kira, muna so mu ma mu ba su dama su ma su faɗi albarkacin bakin su.
Gaskiya ne.
Haka ne. Assalamu alaikum. Sun tayi? To madalla, bari mu ɗauki na gaba. To madalla. Assalamu alaikum. An tashi lafiya? To, ba su shirya ba, in mun fara hira kuma ya kamata kuma mu ƙara ba su, mutane mu ƙara ba su bani kenan, tun da ba ku shirya ba, muna ci gaba da jan hankali zuwa ga matasa. An ce matashi ne, yau matashi wata su ne za su zama manyan gobe, aka ce yara manyan gobe.
Gaskiya ne.
To kenan kuma su ne ake dibin abubuwa daga gare su, tunda su tsahin wataran tahiya za su yi. Kenan dole ne matashi ya gyara zaman shi. Yau in baka gyara ba zaman ka, ka san wani irin tsari ka tsara, to kenan ya za ka so ka ci gaba? Kuma yaranku ya za ku gyara su? Kenan dole ne sai an tashi, an kama, Ka san ciwon kanka, yara san ciwon kansu. Wani zaman shan shayi da wani zaman shan shusha da ko kuma a zo a zamna ana yin yadda da ko kuma ka tai ka kwashi ɗan shinkafa gidanku da ubanka ya saye, ka zo ka sa 'yan leda ka kawo fada, wani ya kawo mai, wani ya kawo, me ake cewa, ɗan wake.
Eh, gaskiya ne.
Wani kuma ya ce ana ba da kuɗin itace.
Eh, gaskiya ne.
To ka gani duka wannan ba, wannan lalar sana'a ce.
Gaskiya ne.
Gaskiya lalar sana'a ce. Ya kamata ku farfaɗo. Yau ko ku matashi bai da komi, uwaye su yi mishi arme dan suna da dalili ka a ce ɗiyarsu sun yi arme. Ai wannan yarinyar ma uwarta ta ba yaron ma ita ce ma bata san ciwon ɗiyanta ba.
Gaskiya.
Tunda in ka san ciwon ɗiyarki, ba ki kai ɗanki da wanda bai da sana'a. Yau ka ga ƙasashen mu na can ɓangare, mu ɗauka Nigeria, sai an tambaye ka sana'ar da kake yi.
Kake, gaskiya ne.
In an tambaye ka sana'ar da kake yi ko kuma an tambaye ka addinin ka, kana iya riƙe ɗiyarsu?
Sai an yi kwankwanto ma, Hajiya.
Kada amana ne da Allah ya ba mu. Kenan dole ne za mu sani ina ɗiyanmu za su tafiya.
Gaskiya ne wannan.
To kenan wannan duka da kwai shi. Kenan kar mu tsaya mu sa son ɗiya Cikin rai ya hana mu hana musu wani abubuwa da ake yi.
cikin rai. Wanda ba na gaskiya.
To ya kamata gaskiya mu sake salo, mu uwaye da kwai laifin mu wajen nan
ɓangaren. Kuma Hajiya Halima, yana ta bisa ɗiya mata ma matasa. Kamar zama cikin gida, kallon télé, surtout yanzu yayin wanga
salula. Wa alaikum salam. An tashi lafiya, mutanen Keta ne?
Eh, mutanen Keta ne, muna ba.
Lafiya lau, an tashi lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Yau ke dai gani.
Hajiya Halima, muna lafiya.
Ai, na ce gani tare da ɗana, na amshe miki.
Alhamdulillah, yau muna ganin ku, ku da su babba.
Haka ne, na ce na amshe miki ɗana, yau gashi da kusa na ina hira da shi.
Eh, na gani, Allah ba da zaman lafiya.
Amin.
Halima, yau gaskiya.
Madalla, madalla. Wani irin gudunmuwa za ku badawa?
Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
Amin, amin ya Allah.
Matasa gaskiya nan wurin sun samu maudu'i wanda ya kamata a ce.
Masha Allah, masha Allah.
Gudunmuwa da aka gare ni, Hajiya Halima.
Aha.
Gudunmuwa da aka gare ni, Hajiya Halima. Gaskiya wannan maudu'i shine kun dai ma kare shi.
Ƙwarai ko.
Ni gudunmuwa da aka gare ni, niyya ta in gaya muku in ce wani gamin.
Ƙwarai ko.
Rashin sana'a yi matasa daga uwaye ne.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Yaro bai kai ko ina ba sai ka ce kai dan kana da abu, ka zo ka yi ma arme ka kawo mai mace ka sa mai cikin ɗaki.
Ƙwarai ko.
Kai ka ci da mace, kai ka shashe ta, mace ta aihu ka waɗa nan, ka waɗa nan.
Ƙwarai ko.
Kana ce ma dangi ku kawo 'yan zanna, ku kawo sabuni, Ku kawo menene.
ƙwarai ko. Haka.
Kuna kenan kana ka gwada ma yaro hanya kai ya kai ya yi sana'a.
Ƙwarai ko, haka ne.
Kuma duk abin da kake ma yaro ko daidai da ya ɗauki bilo ya ɗauko maka ruwa ba ya yi maka. Kenan sai in ce har da laifin uwaye na rashin yara su kai su sana'a.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Har da laifin uwaye, su ma ku gaya musu sosai da sosai.
Haka ne, suna ji.
Bai kai ko ina ba, bai riƙa ma kai ne komi ba.
Ka ce ka tausaya mishi.
Ka zo ka kana dan kana da abin duniya. Ka zo ka yi mai arme ka sa mai cikin ɗaki, kaka zai yi sana'a?
Ƙwarai ko, bai ya yi.
Eh, da aihuwa da arme komi kai za kai.
Haka ne.
Kaka za ya yi sana'a?
Bai ya yi.
Kai da rayuwarka. In ka mutu ka baro shi riƙe da matar, kaka za yi?
Wallahi yaya zai yi?
Kenan har da laifin uwaye wani.
Wannan gaskiya ne.
Koya ma yara kar su kai su yi sana'a.
Haka.
Ya kamata a ce yau ko ka yi karatu, ko diplôme 10 gare ka. In ka ga wani wuri ana gina ka, kai ka je ka yi.
Wannan gaskiya ne.
An kwaɓi laka, an ka baka jika, sai ka raba ta biyu, ka zo ka kama uwarka 100, kai kuma ka kashe 100.
Ƙwarai ko, a sa maka albarka.
In ka ga ana ɗaukar birgi, ka kai ka ɗauka.
Ƙwarai ko.
Ko diplôme 10 gare ka, duk inda ka ga aiki kowane iri ne sai ka sa hannu ka kai.
Haka,
haka.
Haka nan ne ya kamata.
To madalla. Da fatan kiran nan ya shiga cikin kunnuwan uwaye da suke so su shiga. Ƙwarai ko, mun gode. Allah ya saka.
Haka nan ne ya kamata. Ba a rena sana'a, ba a rena sana'a.
Haka ne.
Ɗan kumiya. Ɗan kumiya. Ɗan kumiya ba a rena sana'a.
Ƙwarai ko.
Ɗan kumiya. Wanda ya san kumiya ba ya rena sana'a, ba ya tsayawa ya ce sai uwaye sun nemo
sun bashi.
Ƙwarai ko, wannan gaskiya ne.
Idan su ba shi ba ya kai ya tafi na wani ko.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Sannan sai ka koma ka tsugunna kana uzuri, ɗanka ya yi laifi, an tai
an tai an rahe shi.
To ba ka gani ba. To ka gani.
Ai kenan musu gargaɗi gaskiya, fi sabilillahi. Mu uwaye wani bi muna da
Muna da laifi, wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Saka da alheri.
Amin, amin, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ai, duk satin ga rashin réseau yake hana.
Haka ne, réseau ko ina ne, ko ina ne. Mun gode, Allah ya saka.
Iya na waɗannan a gaida su, Allah ya sa musu.
Suna ji, suna ji. Amin.
Duniya da lahira.
Amin ya Allah, amin.
Da babba
Amin. Muktar.
Da su da matasa duka, duk matasa na duniya.
Madalla.
Allah sa musu albarka.
Madalla, amin, amin.
Hajiya Halima.
Amin.
Ke ma Hajiya Halima.
Aha.
Allah Ubangiji ya sa ki ci unhwanin.
Amin.
Da muka ci unhwanin.
Amin, amin. Allah ya sa, amin, Allah ya karɓi addu'a. Na gode, Allah ya saka da alheri. To madalla, tun nan sai Keita, muna da mutanen Agadez, Arlit da Zinder. Amin ya Allah, amin, amin. Haka Madam Mamman Sani tun nan sai Zinder, dubun gaisuwa da fatan alheri. Mutanen Kollo muna gaishe ku. Haka da kwai sauran lokaci har yanzu, kuna iya samun damar da za ku yi kira. Wannan abun da ta faɗi gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Wani ka gani, mu uwaye son ɗiyanmu ne ke sa ɗiyanmu ma mu da su wani abu, ko ka ce ɗanka kar ya aikin wahala. To dole ne yaro in dai ba sata ba zai yi, ko kuma abin da zai yi bai ya saɓa ma addini, shi ɗaya ne za ka iya hana yaro.
Ya yi ba gaskiya.
Amma dai aiki da kanshi, ya san ciwon kanshi. Yau mu ne, gobe ba mu ne ba.
Gaskiya ne.
Kenan dole ne mu kama yara
su gane da zaman banza ba abin yi ba ne.
Ba abin yi ba ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Wace malama?
Lafiya lau.
To madalla, madam ya sunanta? Ramatu Amada tun nan sai Karage, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ta. Wa'annan ba su shirya ba, in kun yi kira ku zanka rage télé. Sautin télé kuke ragewa, in kun rage sautin télé, lokacin nan za ku samu mu da kyawu. Amma in ka ce ka saurari muryarka cikin télé, to ba ka samu mu, mutane na bisa layi. Kana da ƙari ne? To madalla. Assalamu alaikum. An tashi lafiya? Réseau mutane ne suka yi yawa bisa ligne ne.
Mutane sun yi yawa.
Haka ne.
Kuma telen tana da volume.
Telen tana da volume. To madalla, Muktar, kaɗan jira mu kaɗan mu ji. Tunda suna ta. Assalamu alaikum. An tashi lafiya? An tashi lafiya?
Lafiya lau, kuna lafiya?
Alhamdulillah, wace malama?
Lafiya lau.
Wace malama?
Lafiya lau wallahi.
Daga ina?
Malama Nana Fatima Ali.
To madalla, lale.
Fatima Ali daga
Daga Keita.
A daga Keita, na so in ce da ta yi sama da murya.
Hajiya ba.
Hajiya. To madalla, gudunmuwarku. Gudunmuwarku.
Madalla, madalla, wallahi wanga faɗakarwa da kuke yi, mun yi alfahari da shi, kuma wallahi Allah Ubangiji ya sa.
Matasa su yi koyi da haka.
Madalla.
Kamar akwai bruit sosai.
Ake ma sun gane.
Ƙwarai.
Insha Allah.
Da fatan ya shiga cikin kunnuwansu ba.
Matasa da kowa da kowa da ake yi ma Allah sa sun gane.
Insha Allah, shi ne muke fata mu.
To madalla.
Ubangiji Allah saka muku da alheri.
Amin, amin ya Allah. Amin. Tare da ku ma masu kira. Mun gode mu ma da kuke kira haka, muna son haka.
Nake ji akwai magana da yawa, sai kun rage télé ko kuma ku rage volume, sai ku saurare mu da kyau.
Haka ne.
Sun tayi ko?
To madalla, na ji Muktar bakinka na ƙaiƙai. Ya kamata Inda kwai ƙarin da za ka yi kaɗan ƙara kaɗan, har muke ɗaukar masu ɗauka ko mu roƙe su.
ka yi magana.
A ci gaba, a ci gaba.
A ci gaba.
Akwai mutane bisa waya, gara a saurari abin da suke so.
Haka ne. Assalamu alaikum. An tashi lafiya? Yau dai su Siraji Sani dai
Sani ba a same su ba, réseau ne ke da matsala.
Ba mu same shi ba, da fatan dai Ana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau.
Babana Abubakar Sadiq, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Assalamu alaikum. An tashi lafiya?
Baya da kyawu.
Mutane ne suka in sun yi bisa réseau Sai mun ɗauki wa'ansu.
Haka nan ne ba.
To madalla. Kuna iya kiran mu bisa 95 10 25 25 don mu bar ku in ya saura minti 5 lokacin namu rufe shirin, mu ma mu samu mu ƙara bayanin da za mu ƙara ma masu sauraron mu. Assalamu alaikum. An tashi lafiya?
An tashi lafiya?
Akwai matsala, réseau matsala gare shi daman kwanan
ga. Haka ne. To madalla, lalle muna cikin shirin na matasa ga wanda suka ɗauke mu yanzu, ko da ma mun ci lokaci da yawa. Muna cikin lokacin mu dai, ba har yanzu dai da kwai ɗan saurare muna karkarewa. Amma insha Allah muna da daman da za ku iya kira kuma ku tsoma bakin ku cikin shirin, wanda suke son su tsoma bakin su, bar mu ɗauka. Assalamu alaikum. An tashi lafiya? An tashi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Muna lafiya.
Alhamdulillah. Wani malami? Wani malami? Muna sauraron ka, muna jin ka, yi magana.
Muhammad Lawal Ismail ne.
To, masha Allah.
Ismail na san shi.
To, madalla. Muna maka lale marhaban, gudunmuwarka.
Ina nan ina kallon ku, na ga ɗin ku yana da importance.
Masha.
Ba iya Hausa ƙwarai ba.
A'a, wani me yake shi?
Ko yana jin Zabarmanci.
Ai, kana iya yi ka Zarma sanni ne. Ni ga misalan Zarma sanni. Ai ne, ni misalan Zarma sanni.
Madalla, madalla.
To.
Ai, problème ke kan Niger. Ko ma ko. Sanda.
Sura ta goy.
Wani ko ko a cikin ko da ke
Indépendance.
C'est pas le grand problème. Donc, moi, je me dis qu'on devrait changer le programme. A diba a gyara programme ɗin nan da ya ba. Shi ne babban matsala. Da a zo a ce kawai an taɓa yin farko socio-commercial da suka koya ma wani de commerce de quelqu'un d'autre. Shi ne babban matsala. Sai a daina taurin kai. A daina taurin kai. Ya faɗi so ne iya zuwa su gaskiya.
Haka ne, haka ne. To, ma.
A mai da hankali wajen noma kuma insha Allah.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko. To madalla, mun gode, Allah ya saka.
Mun gode Muhammad Lawali Ismail. Hajiya Halima, zan ba Muhammad Lawali Ismail. Da farko dai Ba'adare ne da ya ce ba ya jin Hausa, ka koma Tawa ka koyi Hausa. Bisa ga abin da yake so ya ce, Muhammad Lawali Ismail, kamar yana so ya ce gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki na koya ma matasa aikin hannu. Kamar tun shiga lakwal, dole a yi ta yi maka théorie théorie, a koya maka aikin da kai in ka ƙare karatu za ka iya ka yi aiki naka na kanka ko ka ɗora wata masana'anta. To akwai wannan, amma kuma abin da ya kamata matasa su gane, gwamnati yana bakin ƙoƙarin shi, shi ma yana so a kama mishi. Ko an koya maka théorie, in ka samu bac, ka yi 2 ans université, ka fito, kana iya ka yi wani aiki. Parce que shi ya taɓo ɓangaren matasa waɗanda suka yi karatu. Yanzu kuka ɗauka cikin ƙasar ga tamu ta Nijar, Hajiya Halima, matashi in ya aje neman aiki ya samu, sai a ce za a tura ka ƙauyen Dosso, za a tura ka ƙauyen Tawa ko Bilma ko can wani ƙauye haka na Zinder. Sai ka ce, a ni ba ni zuwa ƙauye. Akwai wasu uwaye ma suke kama su ce, a ɗana ba zuwa ƙauye, ma ya adda kai ce. Kenan abin da nake so Muhammad Lawali Ismail ya gane, laifi babba wajen mu ne matasa. Tun da gwamnati ya ce ka tai daji, ka ce baka zuwa daji. In ka tsaya cikin gari, me za ka samu? Kuma za ni ƙara bayani kaɗan bisa kan, akwai centre-centre da aka yi na koya ma yara matasa aikin hannu, da mata da maza. Shi ne ake ce ma da harshen Turanci Centre de réinsertion des jeunes. Suna nan cikin garin gama na Yamai, suna da yawa. Kuma an buɗe a wajen région région, département, har département département ma. Tunda na ga yanzu akwai lycée lycée, in ka ɗauka Tera, akwai Lycée na koya ma yara bisa kan harka aikin gidan gona. In ka ɗauka Tawa, akwai lycée na koya ma yara bisa kai ga harka aikin wuta, électricité, da wani aikin hannu, mécanique. Kenan yanzu akwai, lalle da an yi kuskure ne, yanzu an gyara.
Yanzu an gyara.
Kenan matasa su yi amfani da wannan dama su yi aikin hannu, menuiserie bois, harkar gado, harkar soudure, harkar gyaran tayoyin mota, mécanique, babban mota da ƙaramin mota, duka wannan aiki an gyara. Côté matasa mata su kuma akwai ɗinkin tela, akwai tricotage, dara wannan da ake yi na hannuwa. An koya musu sana'a na yin abinci. Kenan yau akwai wani babban taro, ana iya gayyato matashiya ta zo ta yi abinci, a ɗauke ta haya, in wata guda ne, wata 2, ana biyan ta. Kenan gwamnati yana bakin ƙoƙarin shi.
Ana sa matasa cikin harkokin, su ma sun ji, sun yi alfahari.
Voilà, abin da yasa kuma, Hajiya Halima, matasa nake so su gane, gwamnati bai iya yi duka.
Ƙwarai ko, bai iya yi.
Sai mun tashi mun gwadi muna so, sai mu yi tare da shi. Kamar in ka zo ka ɗora sana'a bakin ƙofar gidanka, kai kuma wani ɓangare kamar ka kama ma gwamnati ne. Ga wani matashi da ya kamata a ce yana cikin aikin gwamnati, a'a, to shi sai ya yi da kanshi. Kenan wurin ka sai a sa wani. Kenan matasa su gane wannan.
Wallahi, to, yanzu bisan kan wanga wanda ce bisan kan gwamnati ya kamata ta yi wata organisation. Gwamnati ya yi bakin ƙoƙarin shi, ya ba bakin ƙoƙarin shi ne ca. Bai yiwuwa a ce gwamnati kowa ba uwa ba kowa ya shi ma yana bakin ƙoƙarin shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da ke kawo wannan ne ragwanci ma.
Ragwanci.
Ragwanci. Kuma bai conséquence ke wannan ragwanci, uwaye ne. Tun su suke da responsabilité kin yaran su. Quoi qu'il en soit, su ne da responsabilité kin su. To bai yiwuwa ka kana barin shi sai abin da dama yake. Dole zama rago. Kuma da ka zama rago na mutu da kuma baka yi.
Yanzu cikin wannan gidan ma da muke da kwai wanda ba su tashi da kwana ba cikin.
A ƙwarai ko, ana sai ƙarfe 1 ko 2 in an tashi, déjà karin ka yana nan cuisine an gyara maka. Sai a tambaye ka, ka sha in baka sha ba, a ɗauki kuɗi a baka. Kenan gobe me kace yaro?
Ka gani, wani in ka iske ma abincin midi an ƙare, sai ya ɗauka ya kai fada, nan aka ci.
Can ake ci, eh, ƙwarai.
Ka gani, kai ubanka na gwagwarmaya ya ga ya samu ya ci da ku, ƙato kamar ka an zo an ci da ka, kai da baka san kayan miya ba.
kai wasu za ka jawo
Yau suna gani kamar su suna da alhaki bisa kan, lalle alhaki da kwai na ubannai. Amma a tsallan secteur na ji haka, ƙato da kai zurgudo ne, kana jiran a baka kuɗin kari, in ba a baka ba, masiba ne cikin gida. Sai ka tambaya ka gwada wai ubanka ne, ubanka ne bai baka kari ba.
Ya kamata ma, Hajiya Halima, a ce in tsohonka zai fita, ka ce mishi, "Baba, ga wanga ka ƙara mai." Kai ka samu. Ko kuma cikin gida yau ka tashi ka ce, "Ku amsa, ga jika 5 ko jika 10, yau ku sake mana plat kaza za mu ci." Kenan ka gwadi kuzari, ka nemo, kai ma ka samu. Amma ba kullum kana jira a baka.
To madalla, na san da kwai kiran da za ku yi tun da 'yan mintuttuka 2 ne suka yi mana saura da za mu zo mu rufe shirin. Da kwai kiran da za ku yi wajen matasa. Kamar wani irin kira gare ku wanda suke zaune suke kallon mu, matasan ko kuma uwayen, wani ɓangare za ku ɗauka?
To, ni tanti abin da zan ci bisan kan wannan thème. Yanzu na farko, ni kuka na wajen uwaye zan kai shi. Bai yiwuwa a ce kana ɗa kana barin shi abin da ga dama sai abin da dama. Bismillah. Quoi qu'il en soit, na rago.
Kai ka aihi ɗa, ba shi ya aihe
ka. Ba shi ya aihe ka ba. Ko ni tanti wannan rago, rago zama, kuma da ya zama rago bai iya komi. À part que shi sata, wata harka dai rayuwa wadda ba ta da kyau.
Amma in ka ga cikin portable fa an iya soyayya. Ƙaryar banza da yofi, an iya
soyayya. Wannan kuna ba su diplôme. Ana ba su diplôme ne. Kenan wannan c'est une responsabilité qui revient aux parents. Uwa da uba, kar ku yarda ku bar ɗanku sai abin da ya ga dama zai je yi. Deuxième chose kuma, ƴan uwana abokai na, kwanci, mu zo mu kwanci bisan gado mu ce muna jiran aiki.
Ya kamata mu.
Kuma na biyu, kar mu raina aiki. Aiki duk wanda ka samu ka je ka yi. A hankali a hankali abubuwa suke ci gaba.
Wannan gaskiya ne.
To, ni abin zan ce kenan.
To, madalla, papa.
To, ni Hajiya Halima, abin da zan ce bisa kan matasa, gaskiya déjà Muktar ya yi zancen uwaye, kenan ni sai in yi zance wajen matasa. Shi matashi in ya kai shekara sama da 20, daga 20 zuwa sama, ya kamata ba sai ya yi jira ba an zo an ba shi idée an ce mishi kaza za ka yi, kaza za ka yi haka. A'a, ya kamata a ce kai kanka daga wani shekaru ka mallaki hankalin kanka da za ka yi tunani da zaman fada ba abin yi ba ne, zaman banza ba alheri ba ne. Kuma wanga kira ina so ya tai ga matasa maza da mata gabaki ɗaya na Nijar. Parce que mata ma suna da wani matsalar su, matasa sai ki ga su ƙin gida cikin ɗaki. Daga télé sai salula sai WhatsApp. Ɗan aiki ma cikin gida a kama ma uwaye, a yi abinci, a yi shara, a yi wanke-wanke, ba a yi. Balle a yi tunani a ce bari a yi wata gara a saida, ko kuma balle a yi ɗinkin tela a samu wani abu.
A wannan zan ban portable
Kina son zane, ya hana. Kina son zane, kina son sac, kina son turare, kina son sabuli da zaki yi amfani da kanki. Kenan ɗan jika 5, jika 3 da zaki sai da drap ko zaki ɗinkin tela da zaki samu, ya isa ki je ki sayi da kanki, ba sai kin gaya ma uwaye ba, ko kuma ba sai ta kai ki ga ki kira sarmayi kina mishi ƙarya yana baki kuɗi har ya kai ki ga aikin banza, ya kai ki ga halaka. Kenan ni jan kunne na zuwa ga matasa ne, su tashi su yi lissafi da kansu, su nema da kansu, sai ƙasar ga tamu ta ci gaba.
To madalla, aka ce bakin tika tika bakin tuk. Kun ji dai bayanin da matasan nan suka ba da. Kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Na san dai in mun gayyace ku wani gami kuna da shirin zauwa ko?
Insha Allah, Hajiya Halima.
Mun ɗauki alkawari.
Mun ɗauki alkawari da kun gayyace mu za mu dawo.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
A madadin wanda duka suka sa bakin su cikin wannan shirin da wanda suka haskaka mu, Ibrahim ne can bisa kundin technique, muna da Abdulrauf bisa kundin rubuce-rubuce, muna Latanti Fatima da Salai. Nan ɗakin magana mu biyu dai ne, mu uku kai, tabarkalla masha Allah. Muna ga Faffa nan, ga Muktar nan ɗana, sai in ce muku ni Halima Direba shirin nake cewa mu huta lahiya, sai wani gami. Ma'assalam.